Baba Suda, Sarkin Labari.
A unguwar Ɗanmani ne da ke cikin garin Ƙaraye a nan jihar Kano, ya tashi zai haɗa lefe, su kuma matan gidansu sun siyo masa kula guda ɗaya wai a zuba kayan lefen a ciki.
Saboda ita kula ana zuba abinci kuma za a yi aiki da ita, yawwa za a zuba fiye wata a ciki.
To su gidan amarya sun ce ai su sun mafi so a kular.
Idan iyaye ba su da damar da za su wa yarinya kuloli, gidan maza sukan yi kayansu a cikin kuloli.
To wai ashe su a garin birgewa ne ma a kai lefen a kula, saboda yanzu su akwati tsohon yayi ne a wajensu.
Eh, yanzu dai kulan ma dai an fiye yayin ta.
To wata ‘'yar gaida a nan cikin garin Kano an ce ita ma za a kawo mata nata a kular.
Allah ya kiyaye kula ai ya yadda ake yin shi a ƙauyen zauna iya ƙauyen su ma ina musu fata Allah ya tsare su daga wannan masifar.
To a ɓangaren maza kuma su suna ganin in aka ce hakan ma wai ai ci gaba ne ya zo mana.
Lefe a kula ya ci gaba ne. Saboda da iyayen mana ba ma kula bane, ƙwalla ce. To mu kuma yanzu mun samu ci gaba, mun samu kula ma.
Kuma tun da yau take Juma'a, sai gashi shi ma ƙarin kuɗin man fetur ya samu nasa mumbarin huɗubar ta Juma'a.
An ƙarin mai daga inda muka san shi ya koma 500 da ɗoriya. Ɗaya daga cikin dillalan masu sai da man shugabansa yake cewa za a samu rage, kwatsam sai muka ji ya koma haka, yanzu kowa abin da yake kuka da shi kenan.
A hannu guda kuma, wai daga ya bashi ya martiransifa saboda bai iya ba shi kuma sai masa yahu.
Eh, yana bani ne da yake bai san kan banki ba, yana bani ne mishi transfer. Sunan shi ya zama Yahoo. Kwarai da gaske na aikata.
Tabɗijan, to yanzu dai tun da dubu ta riga ta cika majiya aka ƙare. Daga ɓangaren batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta kuma, matan da suke son shiga shirin auren zawarawa da Hizba za ta yi har da masu son ɗaurawan kansa. Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji warwarar zare da abawar waɗannan kanu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai, Juma'a ta farko a sabuwar shekarar Musulunci. Ku kuma zo mu kamo sauyin shirin na Juma'ar da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi umarni da a ci gaba da dagewa da addu'o'i domin roƙon Allah ya kawo ɗauki kan ƙarancin ruwan sama da ake fuskanta. A cikin wata sanarwa da aka fitar, mai martaba Sarkin Kano ya umarci dukkanin limaman Juma'a da ke jihar nan da su gabatar da addu'o'i na musamman don neman yardar Allah da samun ruwan sama a masallatan da suke jagoranta. Akalla yara 10 ne aka kwantar a asibiti biyo bayan barkewar wata ƙwayar cutar da har yanzu ba a kai ga gano musabbabinta ba a Kafancen ta ƙaramar hukumar Jema'a da ke jihar Kaduna. Shugaban ƙaramar hukumar ya nuna Barda ne ya tabbatar da ɓullar cutar jiya Alhamis da yake jawabi ga manema labarai, wanda ya ce ta ɓarke ne tun a daren Laraba, inda ta tilasta rufe makarantun firamare da na sakandaren yankin. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin halin matsi da al'umma suka tsinci kansu sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da janye tallafin dala da gwamnati ta yi, har ma da yadda mai kuɗin duk duniya a shafukan sada zumunta Alhaji A.A. Rufa'i ya ce shi ma kasuwa zai koma ya kama sana'ar gwangwan.
Za mu fara da saƙon Basiri yayan Aina Hoto da Tsamiyar Boka, inda ya ce, "Salam Baba Suda, gyaran ƙasa ta Najeriya sai addu'a. Baba Suda, gaskiya ana wani yanayi, kuɗin transport ma ya ishi malam talaka. Fatan mu dai mahukunta su duba." Sako daga Yusuf Nu Angon Zai, unguwar Gobirawa Dukawa. Shi kuwa saƙon Awwal Bindawa ko cewa ai yanzu fa ana so a ce gara Buhari, amma ana jin kunya, ni kam na ce gwara Buhari. Salam Baba Suda, gaskiya muna shan kalangun Tinubu. Daga Adam Ahmad Basiru. Gangaliyan Allah ya baka lafiya, amin. Sako daga Sani Hukuma Dan Tsinki. Gaskiya yayi wa kansa tunanin ƙwarai, Allah ya baka lafiya. Daga Hassan Birnin Kebbi. Marwan Sallariko dariya ya ce, "Ha ha ha, gaskiya ni ma ban ga laifinsa ba da ya koma kasuwa, wanda kuma suke ɗaukar sa ba sa kyautawa." AA Rufai, Allah ya baka lafiya, tsadar man fetur kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Daga Sadiya Hamza. Za mu karkare da saƙon Hajara Bello Maman Ma'azzam, inda ta ce, "Salam Baba Suda, AA Rufa'i mai gangaliyan da awwaliyan, Allah ya basa lafiya, kuma masu ɗaukar sa ba sa kyautawa."
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun wata al'adar sauƙi da sauƙaƙawa ne da ta samu karɓuwa da gunzama a garin Ƙaraye da ke nan jihar Kano, musamman ma a wata unguwa da ake kira da unguwar Ɗanmani. Domin su tuntuni ba tun yanzu ba sun riga sun sauƙaƙa wa kansu, duk saurayin da ya tashi zai ya aure, kawai sai ya tanadi sabuwar kularsa guda ɗaya, wadda za a zuba kayan lefe a cikinta, babu zancen neman akwati ko da mara taya ce. Don haka masu daga an ga mutum da sabuwar kula ya siyo to sai ka ji an fara yi wa saurayi murna wai aure ya tashi zai haɗa lefe. Kuma duk iyaken fasali da ƙirar budurwa darajarta ba ta wuce ƙimar kula guda ɗaya. Sai wanda ya so ya tsawwala wa kansa idan ya ga dama ya ƙara guda biyu ko kuma ya saitin guda uku, ita kular fa. Domin dai su ma gidan amaryar idan aka kai wa ‘'yar su kayan lefan a cikin kular har wata murna ta musamman za ka tarar suna yi, saboda wai su ta fi akwatin a gurinsu. Riba bice a zuba kayan lefe kuma a kwashi girki a cikinta, don wata ma da aka kai wata ta ‘'yar lefen a kular ta gaya wa jakadiya Fatima Mukutar na ɗan batta cewa ita an sauƙaƙa mata.
Haka ne, bambancin tsakanin akwati da kula game da kayan aure. Idan iyaye ba su da damar da za su wa yarinya kuloli, gidan maza sukan yi kayansu a cikin kuloli saboda taro. Idan matarka ta haihu, za a irin zuzzuba abincin nan a cikin kuloli, ko da wanda ya zo ma bayan sallah azahar zai iya cin shi a cikin daraja. Shi kuma akwati dai in an je da shi, wani zubin duk kila kayan auren ma ake tas ana shirya su a cikin sufa-sufai, ana mayarwa ana kullewa akwati, sai dai a sagalgale su. Gaskiya a yanzu dai da lefan da aka riƙa a baya a akwati, yanzu dai gaskiya mun fi buƙatu na kula. Duk ma yanzu an canza kwata-kwata sosai, saboda wa'anda ma aka kai wa akwatunan sai da su suke ta yi suna siyan kuloli, saboda ɓangaren wannan buƙatu da nake gaya miki a ciki. Eh, ƙwarai kuwa, mun ko karɓi wannan tsari sosai kuwa.
To ita ma dai wata dangin miji da suka kai lefan a kular a garin ta gaya wa jakadiyar Fatima Mukutar na ɗan batta cewa wai ai shi lefan na kula uwa huta ma ake kiransa.
Haka ne ko, ƙwarai ko, uwa huta kuwa. To kin gani ya haka wannan kulolin in ko babu dama ai ta kulolin. To gaskiya akwati shi ba abin da ake yi da shi, idan aka kawo shi sai dai a zo a kwashe kayan cikin a zuba shi a cikin suf. Wasu ma akasari bera sai dai ya huda su a dinga hawa kwaran da shi a cikin ɗaki, ba wani amfani da ike yi. Wasu suna sai da akwatin su sai ma kulolin. Mu dai a nan da yawanci mun fi sa kayan lefe a cikin kula.
To wata uwa a garin dai ta ce wai su burgewa ce ma a kai lefan a kula saboda yanzu akwati tsohon yayi ne a wajensu.
Eh, yanzu dai kulan ma dai an fi yayin ta. Saboda suna son kula ko ina ma dai ina dai aka dan zazzaga kulolin dai su aka fi an fi son su.
To wai ashe har da ma wasu maƙotan garuruwan da su ma suke hakan.
Ƙauyuka dai haka ga su nan 'yan kurkusa, sunayen garuruwa kamar Rahogi, Ɗan Danga, Rangas, ga nan dai duk garuruwa ne da ɗan yawa. Eh, to ko mu nan da muka auro wata da aka kawo mana ita, ai mu ma kula muka kai musu.
To wasu ‘yan gaida dai a nan cikin garin Kano an ce musu su ma za a kawo musu nasa a kular.
Allah ya kiyaye kula, ai yanzu yadda ake yin shi a ƙauyen zauna iya ƙauyen su ma ina musu fata Allah ya tsare su daga wannan masifar. Ai masu laifi yin san shi a akwati yadda na san shi ko kuma na zamani da aka mai da shi a firij.
Ai a akwatin nan ma ya fi daɗin faɗa, kula kuma kula abinci fa ake zuba fa a ciki, ta za a ka kuma kaya a ciki, ai ba ma zai yiwu ba.
Wallahi ba zan yadda ba ni dai.
Me yasa?
Sabida kawai a yi shi a iya ƙauye nan ne ya fi dacewa da su.
Wannan kula wace iriyar kula ce da za a zubo kaya? Wani irin girma ne da ita? Ta kayan da yake yi guda nawa za a zubo maka?
To su kuma wasu maza dai suna ganin in aka ce hakan ma lefen zai koma a ringa yinsa a kular, to aiwai ci gaba ne ma ya zo mana.
Lefe a kula ya ci gaba ne, saboda da in kika duba iyayen mu na baya ba ma kula ba ne, kwalla ce. To mu kuma yanzu mun samu ci gaba, mun samu kula ma, in ga abun farin ciki ne.
A zan kai mana, saboda mu in lefe ma zo a kula ai sauƙi ya zo mana, saboda yan Musa zane biyu uku kawai mu tura musu. Eh, kaga kula ba ta ɗauka da yawa ba, ko ba haka ba? Amma in ka ɗauka ka je akwati kaza ko kuma ka ɗauka a firinjin nan da ya shigo yanzu, ai kin ga wannan duwa wahala ce.
To shi kuwa wani wai ai gani yake a yafe masa ma kawai.
Eh to, ni lefen ma da za a yafe min, tunda dai an san ta zo ba zan bata tsirara ba. Kulan ma ba wai dole ba ne sai an yi lefen kawai, amma yafa lefen mu mu samu mu shiga daga ciki.
Za ka kai a kula?
Zan kai a kula da gudu ma, saboda ba wanda baya son sauƙi.
To wani dai ya ce shi ko ana kaiwa a kular shi dai kan ba zai yi ba, wai abin abin kunya ne.
Kai, ina gaskiya ba zan kai ba, ba zan iya kaiwa ba. Saboda gani nake ma abun kunya ne ko a cikin abokaina ma, ni a gani na wannan ƙasƙanci ne gaskiya.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Mariya M. Aliyu, da ra'ayinki za mu fara, kika ce zamani mai yayi. Allah ya ba da yadda za a yi, daga nan sai kika kawo tambarin agogo kuma kika danna hannu domin a tsaya. Abba Gama ya ce ikon Allah, ana yin firji suna yin kula, daga nan sai fita a guje. Nafiu Shehu ya ce Baba Suda, ai wannan ba sabon abu ba ne, duk wannan yanki a haka suke gudanar da lefansu cikin aminci, fatan da muke wa karamar hukumar Kiru a fara hakan. Daga nan sai nuna alamun takalma da riguna da kuma jan baki, kayan lefe kenan. Aminu Isa Haruna ce wallahi sun burge ni, Allah ya ƙara haɗa kansu. Yayin da Abba Dogo Sau na Jambulo ke cewa Baba Suda ne a kullum abin dogaro, abun ya burge ni wallahi, amma ne gaskiya ba zan yi hakan ba domin akwai kunya a ciki. Abu Ramlat Abdullahi ya ce na san dai yanzu ana sa firij a wasu, amma fa a wajen cikin karin Kano. Yayin da Abdullahi Wali zuwa ciki ke cewa basu da ko a yanzu ma wasu guraren a fanteka ake kai lefe, ai wannan ba wani abu ba ne, zaman lafiya dai shi ake buƙata a aure. Daga nan sai alamu da ke nuna ya ji kunya shi ma. Munir Isiyaku Lima Kumbotso ce ikon Allah, daga nan sai ya daɓe haɓa ya ce shi dai aure idan an sauƙaƙe wajen yin sa ya fi albarka. Awal Muhammad Yankatsari ya ce Allah ya sa mu ma a dawo mana da shi a cikin Kano da kewaye, ko da yake ya fuskanci martani daga gurin masu sauraro. Yakubu Ilyas ya ce sun yi min daidai wallahi, daga nan kuma sai ya fashe da dariya. Hafizu Yunus Alhassan ya ce adres a ba mu muje, wato a ba su adireshin wajen kenan. Baba Rabilu, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa babba su da kenan abin da kamar wuya a gaskiya, matan cikin garin nan girman kai ne da su, sunan gani za su yi kamar an zubar musu da aji. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku na masu sauraro akan wannan maudu'i da ɗauki hankali a wannan rana, kuma za ku yi take zuwa shafin na FM Kano a Facebook domin ganewa idanunku irin waɗannan ra'ayoyi. Sunan ɗinki gare ka.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma tun da yau take Juma'a, sai ga shi shi ma ƙarin kuɗin man fetur ya samu nasa mumbarin huɗubar ta Juma'a a yau. Daga masallacin Juma'a na Masjidil Quba da ke Tukuntawa a nan Kano ta bakin limamin Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa.
Ana kukan targaɗe sai ga kariya ta faru. Ana wayo Allah wayo Allah, sai gashi an ƙarin mai daga inda muka san shi ya koma 500 da ɗoriya. Ɗaya daga cikin dillalan masu sai da man shugabansa yake cewa za a samu rage, kwatsam sai muka ji ya koma haka. Yanzu kowa abin da yake kuka da shi kenan. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya jawo hankalin shugabanninmu wajen wannan hali da muka shiga cikin a cikinsa. Muna gwaje musu hadisin da manzon Allah na Aisha take ta ji annaba a ɗakin nan nata ina ce Allah duk wanda ya zama ya shugabanci wani abu na al'umma a ummata ya tsananta masa, Allah ka tsananta masa. Duk wanda kuma aka ɗora masa lumanin al'umma ta ya rango, Allah ka rangwata masa. To mune musu fatan wannan.
To wai idan an kalli ɓangaren na shugabanni, su ma mabiyan ya kamata su waiwaya su kalli kansu.
Mu kuma mu yawan istighfari. Allah ba zai canja mana halin da muke ci ba sai mun canza. Kowane ɗayan mu ya duba ya ga menene dangantakarsa da Ubangiji. In muka zama nagari, Allah sai ya ba mu shugabanni nagari. In muka zama wa shikenan, sai Allah ya ba mu. Kaifa ma tuwalu yakunu huwa alaikum.
To huɗubar dai ta kuma yi saɓi zarce har zuwa kan damuna babu ruwa, laifukanmu sun yi yawa, sai mun tuba.
Kwarai da gaske, mu ma a huɗu ba mun yi mun ce Allah ya shayar da mu. Kuma wannan kamar yadda ka faɗa ta Annabi Nuhu alaihi salam, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midraran wa yumdikum abimwanin wa ja'al lakum baniya wa ja'al lakum anhara. Wannan ma bayan addu'a da muka yi, kamar yadda aka umarta, mai martaba sarki ya ce mu yawaita addu'a Allah ya shayar da mu. Malaman makarantu, malaman Qur'ani da mu kuma duk inda muka yi sallah ko ɗaurin aure za mu yi waɗannan addu'a Allah ya shayar da mu, don ba ƙaramin masiba ba ce.
Akwai abubuwan da suke hana ruwan kenan.
Ah, manzo Allah ya faɗa shi idan mutane suka hana ba da zakka, Allah ba dan dabbobi da kwari ba, Allah ko dugonsa ba zai sauka mana da shi ba. Eh, saboda haka masu kuɗi su ba da zakka, mu kuma ƙanana mu ta duba ga Ubangiji. Ai akwai hadisi yake cewa abubuwa guda biyar da ba na fatan Allah ya jarrace ku da ku. Yawaita zina, in kuka yawaita shi kenan sai Allah ya jarrace ku da cutukan da ba su ga sanan ku abin da yake faruwa. Idan aka hana ba da zakka, sai Allah ya dugon ruwansa ma ba zai bayar ba, ba dan dabbobi da kwari ba. Allah kare mu.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka. Za mu ɗan tsahirta mu huta iya haka, mu leƙa kasuwa, mu karɓo saƙon ƙungiyar ɗalibai a nan Kano, amma daga can Bunkure. Marabanmu. To a nan kuma wani ɗan asalin jihar Borno ne wai daga wani ya bashi matiransifa saboda bai iya ba, shi kuma sai ya kai zargin ya yi masa yahu tabɗijan. To yanzu dai dubu ta riga ta cika, domin jakada Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki inda abin ya faru, Adamu Abubakar fiya-fiya, sun kama.
Kai ya sunanka?
Suna Aliyu Ahmad.
Aliyu Ahmad.
Na'am.
Ɗan ina ne kai?
An Maiduguri.
Tsakaninka da Allah da girman Allah, ka dubi Allah, me ka aikata aka kawo ka nan don Allah?
Na ɗauki naira 40,000 a cikin akawun nawa ne.
Kana bin shi kuɗi ne?
Wannan bin shi kuɗi.
Kuna alaƙar kasuwanci?
Babu.
Ya aka ka san pin ɗin account ɗin shi ka je ka zare mai kuɗi?
Eh, yana bani ne da yake bai san kan banki ba, yana bani ne mishi transfer. Sai na ga account nawa nashi.
Wannan abin da ka aikata me sunan shi?
Sunan shi ya zama Yahoo. Kwarai da gaske na aikata.
To.
Amma ina neman alfarma don girman Allah, ba don halina ba, a yafe mun kuskuren da na yi. Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Matakin da za mu ɗauka a yanzu, za mu miƙa shi ga hukumar 'yan sanda, kuma duk masu irin wannan su yi ƙoƙari su tuba, domin a kowane irin lokaci za su yi arangama da mu ko su yi arangama da jami'an 'yan sanda a kama su. Sannan muna kira ga mutane su dinga kiyayewa, ka san wanda za ka yarda da shi ma ka fara bashi sirrin bankinka. Allah kuma ya kare mu, Allah ya kiyaye.
To amin fiya-fiya, za kuma mu tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da 'yan ƙungiyar matan Kwankwasiya suka yi maraba da auren zaurawan da aka ce za a ci gaba da shi na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. 'Yan ƙungiyar matan Kwankwasiya sun yi maraba da auren zaurawan da gwamnatin Kano ta ce za ta yi. Shafa'atu Ahmad ta shaida cewa daga cikinsu akwai masu harin 'yan siyasa da suka yi wa aiki a jam'iyyar NNPP, inda suka ce har shi kan shi shugaban Hizban, wato Sheikh Aminu Daurawa, bai tsira ba daga burin nasu wanda suke da shi na aure. Wasu daga cikin jagororin matan Kwankwasiyan sun yi magana kan a shirye suke in dai za a yi auren zaurawan su ma a haɗa da su. Sun ce a cikin auren zaurawan da gwamnatin Abba za ta yi, su ma suna son gwamnatin ta saka da su kuma ta ba su wanda suke so. Cikinsu sun ce akwai masu son Honorable Kawu Sumaila, wata ta ce Ogan Ɓoye, wata ta ce ɗan majalisar tarayya Dr. Gali Mustapha Albasu, wata kuma ta ce Noble Hassan. Wannan labari da bidiyo shi ma yana ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, kun ga mata babu kunya, su ma sun fito wai suna bayyana irin mazajen da suke so, to Allah ya sa su ma suna son ku yanda kuke so. Wasu kuma suna cewa yanzu dai kun fito kun bayyana mana cewa ku zaurawa ne kenan. Kun ga da waɗanda ba su sani ba yanzu ai sai su sani, mata dai ya kamata ku san kuna da daraja. A wani labarin kuma, da yammacin ranar nan ne hukumar Hisba ta jihar Kano ta samu nasarar kama ɗaya daga cikin samarin nan da bidiyon su ma yake ta yawo a shafukan sada zumunta, wanda yake nuna cewa sun haɗa wani fati, sun yi engagement, ma'ana dai ɗaya ya kai kuɗin ɗaya, wanda yake nuna cewa dai soyayya suke a tsakaninsu. Su ma bidiyon su yayi yawo sosai a shafukan sada zumunta, wanda mutane suke ta Allah wadai da shi, wanda wasu suke ganin cewa kamata ya a ce har waɗanda suka tsaya ɗaukan bidiyon da wanda suke wurin ma a kama su gaba ɗaya, tunda dai an nuno su su ma suna cikin raha da farin ciki har suna ihu suna tafi lokacin da ɗaya yanko kek yake ba wa ɗaya a baki. Sai dai kuma hukumar Hisba ta ce ta kama ɗaya daga cikin matasan a nan jihar Kano a unguwar Ƙofar Ruwa, yanzu haka yana hannunsu. Labarinmu na gaba shine hotuna da bidiyo da aka hango na shahararren mawaƙin nan Ado Isa Gwanja da yake ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, wanda yake nuna cewa Ado Gwanja ya sake aure, wato dai yayi aure na biyu. An hango hotunan sun fara yawo tun a daren Laraba har zuwa yau a Juma'a, wanda yake nuna cewa sun yi event daban-daban. An hango yadda matar Gwanjan mai suna Maryam take ta tiƙar rawa a bidiyo daban-daban, wanda mutane kuma suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, amma wannan mata akwai rawan kai, yarinya da ita bai kamata a ce ana nuno ta tana irin waɗannan abubuwa ba, ya kamata a ce ta kama kanta ya faka, shi Gwanjan ma gashi ne har ya fi ta kamun kai. Wasu kuma suna cewa to Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an yi kenan. Labarinmu na ƙarshe shine bidiyon wata ma'aikaciyar hotel da ta tsinci daloli wanda suka haura miliyan 55 a cikin hotel ɗin da take aiki. Wannan baiwar Allah ma'aikaciyar hotel ce a jihar Lagos da ta tsinci dala 70,000, amma kuma bata gudu da shi ba, sai ta zo ta kawo cigiya ko za a samu mai shi. Wannan abin da Ms. Kekwaru Ngozi Mary ta yi ta nuna bajinta, kuma mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu akan abin da ta yi suna cewa gaskiya wannan ya kamata a ce an bata kyauta, amma mutum ya tsinci zunzuruntun kuɗi haka a wannan lokaci da muke ciki kuma a ce bai riƙe ba ya kawo cigiya, gaskiya ya kamata mai shi ya bata wani abu. Wasu kuma suna cewa irin waɗannan bayan Allah muke buƙata a ƙasar nan, da muna da irinsu da yawa da yanzu ƙasar bata koma haka ba. Wani ma zuwa zai da kanshi ya je ya sata, amma wani ita tsinta ta kuma ta kai. Allah ya ƙara mana irin ku da yawa. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Aisha Ibrahim Abdul ce jami'ar da ta tsayuwar kirɓin sakwarar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.